Wani yaro ɗan shekara 2 wanda ɓarayi suka siyar a jihar Abia a kan Naira 500,000. Rundunar 'yan sandan jihar Benue sun bayyana cewa sun ceto yaron ne da masu garkuwa da mutane suka sace daga jihar su. 'Yan sandan jihar sun bayyana cewa sun tsare waɗanda ake zargi da aikata wannan laifin. Mawakin gambara na ƙasar Amurka Kanye West ya canza sunansa zuwa Ye. Ya yi amfani da shafin sadarwarsa ta Twitter wajen bayyana cewa sunansa ya koma Ye daga Kanye West da aka fi sanin shi. West ɗan shekara 41 ya canza sunansa ne kafin taron bayyana sabuwar albam ɗinsa na Yandhi. Ƙungiyar 'yan kwadagon Najeriya ta shawarci 'yan Najeriya da su yi guzurin kayayyakin abinci sabida tana gab da komawa yajin aiki har idan gwamnatin Najeriya ba ta yarda da buƙatunsu na ƙara mafi ƙanƙantar kuɗin albashin ma'aikata ba. Shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago TUC da NLC sun ɗau alwashin ci gaba da yajin aiki wanda babu yankewa har sai gwamnati ta yi na'am da buƙatunsu. Masoyan tauraron Kannywood Ahmed Lawan na ci gaba da taya shi murnar cika shekara 10 da aure, yayin da suka dinga sanya hotunansa da na iyalinsa a kan kafar sadarwarsu. Jarumin ya gaza ɓoye farin cikinsa yayin da ya gode wa masoyansa da ma abokan aikinsa da suka taya shi murnar zagayowar wannan ranar.